Ƙungiyar 'yan tireda na wannan jiha, kuma tun da aka kafa wannan hukuma ta zakka da wakafi, Allah ya taimake ka, bisa irin riƙon amana sai yake a cikin wannan hukuma, Allah ya taimake ka. Ya masu martaba, Allah ya taimake ka, akwai mai girma darakta mai kula da sha'anin karɓar zakka da kuma wato rabata, Malam Dalhatu Umar Jauri, kuma shi muna tare da shi, Allah ya taimake ka. Wato waƙafi, Malam wato, Allah ya taimake ka masu martaba. Akwai mai girma mataimakin darakta wato mai kula da sha'anin waƙafi, Malam Sani Abubakar, daga yankin majalisar ƙaramar hukumar mulki ta Maradun. Masu martaba sarakunan musulunci da muke da su a wannan jiha ta Zamfara, har ila yau wannan hukumar ta zakka da waƙafi ta jihar Zamfara ba a bata haka dan basa kaka, sai da aka nemo ta mai ba wato mai kula da sha'anin shari'a, wanda aka gabatar da Malam Musa Sha'ibu, Allah ya taimaki masu martaba. Kazalika a sashen abin da shi sa'anin wato kwamfuta, an ɗauko ɗaya daga cikin jama'a da muke tare da su a wannan wuri, wanda aka sa wato Malam Jabir, shine darakta mai kula da wato na'ura mai ƙwaƙwalwa. Allah ya taimaki masu martaba sarakunan musulunci da muke da su a wannan jiha ta mata Zamfara, ƙarƙashin jagoranci mai martaba sarkin Zamfara. Daga ha'ila yau akwai mace daga ita wannan hukuma da Hajiya Hauwa Usalo Ahmad, wadda darakta ce mai kula da ba da kwangila da kuma saye-saye daga wannan hukuma da Allah ya taimaki masu martaba. Mai martaba sarkin Zamfara, har ila yau akwai darakta mai kula da sha'anin waƙafi, Alhaji Sanusi Isa Tela. Kazalika da kuma wato hukuma ɗin akwai dattijo Alhaji Adamu Muhammad, wanda board member ne a wannan hukuma ɗin. Sai ni mai
Muna mika godiyarmu ƙwarai da gaske da aka saurare mu a cikin wannan lokaci. Ita wannan hukuma ta zakka da waƙafi wadda an kai ma board, kuma tana da cibiya a kowace masarauta, kuma mai martaba shine shugaba, sannan akwai sakatare, sannan kuma kowace gunduma akwai shugabanni. To tana nan har yanzu bisa ga tsarin ta kamar yadda an ka tsara ta bisa ga haka. Babban abin nema a ɓangaren uwayenmu sarakuna, mu tashi tsaye mu ƙarfafa ita dai hukumar nan ta ƙarfafa, don an ɗan samu bacci saboda yanayin al'amura na tsaro da kuma abubuwa wanda sun ka kasance. To a samu a tashi a ƙarfafa. Alhamdulillahi, tunda an ka ƙaddamar da wannan board, to ana nan ana aiki ba dare ba rana wajen ƙarfafa shi ita hukumar ɗin ta tashi tsaye ta yi aikin ta kamar yadda an ka sani. Ga abin da ya shafi sha'anin neman zakka, shine ginshiki karɓar zakkan nan, kuma a raba zakkan nan inda an ka karɓe ta, kamar yadda an ka san wannan hukuma, musamman lokutan baya da an ka shuɗe, kowane lokaci ana samun rahotanni daga masarautunmu ta hanyar sakatarori, wuri kaza an tara kaza, wuri kaza an tara kaza. Haka kuma ta ɓangaren waƙafi, wanda yake waƙafi shine jigon rayuwar tahiyar da al'amura da sauƙaƙa ma bayan Allah. A sadda mutum bai da halin fitar da zakka, akwai waƙafi. Yin waƙafi yana tahiyar da rayuwar al'umma baki ɗaya da sauƙaƙa ma masu ƙaramin ƙarfi da marasa lahiya, wanda shi ya sama ita wannan hukuma can baya ta yi tunanin yin asibitotan nan da an ka yi tun daga farko a kowace masarauta, wanda yake manufa asibitotan nan da aka hannanta su a hannun masu girma emiyoyi cewa a ba da magunguna kyauta ɗin nan zai taimaka, domin mun ga dai babban asibiti guda wadda a ƙarƙashin ita board, wadda an nan cikin garin Gusau, wadda ita ƙarƙashin board take, banda wadda a ƙarƙashin masarauta. Mun ga gudunmawar ta, saboda gudunmawar asibitin nan ita bata taɓa tsayawa ba, saboda kowane lokaci bayan Allah marayu da masu ƙaramin ƙarfi suna tururuwa zuwa wannan asibiti. Ana ƙoƙari maganin nan da aka samu a diba su kyauta, a kuma ba su maganin nan kyauta, abin da ya faskara a tura su wasu wurare. Mun tabbatar da idan kowace masarauta asibitin nan ta dawo ta rayu, aka gyara, aka inganta ta, za a samu sauƙi. Masu martaba su ma za su samu sauƙi ta hanyar wasu matsaloli waɗanda za su sa sakatarori a je a kai wurin na a je a diba a ga cewa ana sauƙaƙa ma bayan Allah game da waɗannan asibitota. Haka kuma watan sa ido ga abin da aka yi shi da raba shi, wannan yana daga cikin babban aiki wanda aka ce ma'aikacin zakka bai zama ma'aikacin zakka ba hatta ya amala, sai in ya tashi ya yi aiki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi a shugaba na farko wanda ya tashi ya aikin zakka, sadda Allah ya ce ma annabi khuz min amwalihim sadaqa. Allah ya ce ma annabi tashi je ka karɓo sadaka. Annabi an ka ce ma ya tashi ya karɓo sadaka, ya karɓo zakka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗabbaka wannan umarni na Allah, ya ayyana waɗanda za su yi. Annabi ya naɗa sa'i daban-daban daban-daban su je su karɓo zakka a raba har fiye da mutum 32. To bare sai da na Abubakar radiyallahu anhu wanda ya jagoranci ga harkar zakka, an ga irin abin da ya yi, shi har yaƙi ya yi da waɗanda suka ce sun ba annabi amma ba za su ba shi ba, tunda Allah ne ya ce a karɓa. To ma'aikacin zakka sai ya tashi ya yi aikin, a kawo zakka, a bayar da zakka, haka ma waƙafi. Yau duk yadda al'amuran al'ummar mu take ciki, akwai girmamawa da mutuntawa ga uwaye sarakuna. Yau masarauta ta rubuta takarda zuwa ga wani ɗan masarautar nan, muna neman gudunmawarka ta zakka ko ta waƙafi cikin abin da Allah ya baka. To insha Allahu za a samu da dama waɗanda za su ɗauko su bayar, kuma ya san waƙafin nan da zakkan nan in an ka kawo wannan masarautar za a rabe, ba ɗauko shi za a yi daga wancan masarauta ba a kawo hedikwata. A'a, ita hedikwata ma za ta yi ƙoƙari ya za ta samu cikin abin da taka samu ta rarraba ya kai ga masarautu, kamar yadda an ga ana yi ta ɓangaren marayu da sauransu. To na ƙarshe ke nema ga masu martaba iyaye, wata inganta su kwamitotan waɗancan da akwai na masarautu, ya zama cewa inganta kwamiti ya zama yana taro, ana zaunawa, ana kira duk waɗannan da aka ce wakilai ne a zauna da su. Haka kuma kwamitotan gundumomi, masu martaba ya zama cewa sun sa ido ga kwamitotan gundumomi na uwayen ƙasa.
Don ya zama cewa shi uban ƙasa ya san ana lura da abin da aka yi can, ana tambayawa ko kaɗan dai ne uban ƙasa ka samu a dai rabe a wannan yanki, to za a an tabbatar da cewa an samu ci gaba. Ya zama ana tarurruka lokaci bayan lokaci, wannan yana sa a ci nasara. Mu ta ɓangaren mu, duk halin da ake ciki, duk abin da board yake ciki, ci gaban shi da menene, za mu yi ƙoƙari mu gaya ma iyayenmu sarakuna cewa to ga halin da ake ciki yanzu, ta hanyar ziyara da aka yi, ta hanyar tarurruka, ta hanyar da sakatarorin waɗanda su koyaushe ana kirawo su, ana zaunawa da su, suna sanin yadda ayyukan yake, ana taro da su, ana neman su kawo rahotanni na abin da ka gudana a wannan tafiya ta wannan zakka. Ɗora mana, Allah ya ba mu ikon ɗaukata da ci gaba da ita. Na ƙarshe da nika rihewa, na san sanda mai girma gwamna ya ɗora mani wannan aiki, na ce mashi to Allah taimake ka, harkar zakka ibada ce. To kuma tun da dai wanda duk zai zo karɓar zakka ba a tambaye shi wace jam'iyyar siyasa ka kai. To haka kuma wurin ba da zakka, nema a ba da zakka, kowa ana iya nemo shi musulmi. Kowa za a iya cewa kawo zakka, babu bambancin siyasa, wace jam'iyya ya kai, wace menene, za a cewa ya kawo zakka. Tun da wurin rabawa ana gani kowa zai zo ya ce a bashi, kuma za a bashi, ba a tambaye shi wace jam'iyya. To mun tabbatar ma gwamna haka, ya kuma tabbatar da haka zai yi, za a tafi bisa ga aikin nan. Sannan mun nemi tabbaci daga gwamna na tabbatar da cewa za a riƙe amana, za a tahiyar da abin nan bisa ga amana. Kuma ya yarda alhamdulillah cewa bisa ga amana a tahi a riƙe aikin nan kuma a tahiyar da shi bisa ga amana. To kuma haka an ka zo an ka ci gaba da gudanar da wannan aiki. Muna roƙo ga Allah ya taimaka mana, Allah ya mana muwafaƙa. Wannan jagoranci naku Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa, ya ba ku lafiya da kuma zaman lafiya, ya kuma kuranye mana matsalolin da muke ciki waɗanda suka kawo mana matsala ga tattalin arzikinmu. Na ƙarshe sakai kamar yadda nace Allah taimake ka, cikon saƙon shi mai girma iya zai isar. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ɗaya bayan ɗaya mu gaida ku, mu gabatar da kanmu, mu nuna muku biyayyanmu da kuma godiya da irin wannan ɗawainiya da kuke yi da al'ummar jihar Zamfara. Sai muka samu labarin cewa za ku yi taro wannan satin, muka yi amfani da wannan dama don mu zo mu gaida ku kuma mu gabatar da kawunan mu gare ku, mu nuna muku irin biyayyar da muke da ita da kuma roƙon Allah da muke yi na kusa mana hannu cikin wannan jan aiki da mai girma gwamna ya ɗora mana na karɓo wannan zakka da kuma rarraba ta ga al'umma. Satin mu 4 da fara aiki, kuma mun gabatar da gudunmuwoyi kashi-kashi. Mun ba da gudunmuwa ga masu neman gurbin neman karatu, muka nemo musu admission wasu makarantu. Sannan akwai ɗalibai waɗanda saboda ƙarin kuɗin jami'a da aka yi sun kasa biyan kuɗin makaranta, kuma ga za a fara jarabawa. Mun nemi waɗannan ɗalibai, mun karɓi abin da suke da shi, hukumar zakka ta cika musu kuɗi, insha Allah da su za a yi wannan jarabawa da za a fara sati mai zuwa. Akwai bayan Allah da suka zo da matsaloli na ciwon kansa, wasu kuma rashin lafiya na 'ya'yansu suna sikila, saboda ba a san cewa akwai magani da ake bayarwa ba na yanzu wanda yake rage wannan attack ɗin da yara ke samu. Mun samu likita a Abuja wanda yake ya neme mu na cewa in mun samu irin waɗannan marasa lafiya mu neme shi, zai ba da tashi gudunmuwa wanda yake buƙata na sayan magani mu bashi ya masu magani. Mun tura yanzu haka yau da safe Malam ciyaman ɗinmu ya yi magana da ɗaya daga cikin marasa lafiyan da muka tura cewa tun da suka je Kano, ita yarinyar kullum tana samun attack, amma tun da suka je Kano yau kwanan su 4 bayan ya yi mata aiki har yanzu bata ƙara samun wannan attack ɗin ba. Kuma ta tafi da matsala na ƙafarta, tana jefa ƙafa, ba ta iya tafiya da ƙafa, amma tun da ya yi mata aiki ita ma ta koma ƙafa, alhamdulillah tana tafiya da ita kamin ta ma da samun sauƙi kenan. Sannan ya bata magunguna wanda za ta sha tsawon wata 6. Wannan duk hukumar zakka ta ɗauki wannan nauyi. Wai Allah da ta zo mai ciwon kansa ita ma mun tura ta asibitin Zaria, za a yi mata aiki bayan an gama yi mata allurai da ya kamata a yi mata. Idan an gama, in tana buƙata na a cire mata maman da yake shine kansar take jikin shi, za a cire. In kuma su likitoci sun ga cewa alluran da suka yi mata ya ba da damar ta ci gaba da rayuwa ba tare da wannan matsala ba, mun ba su zaɓi na su yi abin da ya kamata. Kuma hukumar zakka ita ta ɗauki nauyin wannan abu na masarautu 19 da muke da su faɗin jihar Zamfara. Satin da ya wuce ranar Laraba, saboda mun yi sa'a da mai girma gwamna zai zo nan Ofishin zakka da waƙafi don su gaisa da shi, kuma muka gabatar da kanmu gare su, sannan muka faɗa masu irin ayyukan da suke a gabansu da kuma irin goyon bayan da za mu ba su cikin yardar Allah. Daga cikin koken da suka yi mana shine akwai kuɗaɗen da ake ba su daga ƙananan hukumomi 100,000 kowane wata, wanda yake da su suke ɗaukar takalifin ayyukan da suke zagayawa suna yi na gundumomi. Mun masu alƙawalin za mu rubuta koke kuma za mu kai koken nan inda ya kamata, kuma da yardar Allah muna da tabbacin cewa za a share musu hawayensu. Sannan muna da tsarin wani shiri da za mu yi gagarumi wanda za mu nemo kamar marayu 500 ko 1,000 mu horar da su, mu koya musu sana'o'i wanda za su dogara da kansu. Idan za mu yi wannan tsarin, za mu ba da adadin mutanen da muke so kowace masarauta ta bayar saboda su ci gajiyar wannan tsarin, bayan gajiyar da suke ci na zakka da ake karɓa a masarautu wanda yake nan ake raba ta inda aka karɓe ta. Wannan daga cikin abubuwan da munan headquarter muke yi ne shine za mu gayyato kowane masarauta ta ba da wakilai na marayu da mabukata, mu zo mu koya musu wannan sana'o'i ya zan sun dogara da kansu. Ƙilan ma wasu daga nan za su fara hitar da tasu zakka, ko kuma Allah ya taimake su ya zan suna iya ba da nasu waƙafi. Wannan shine tsare-tsaren da muke yi, kuma idan Allah ya taimake mu muka gama gyaran abun hawan da muka tarar sun lalace nan ma'aikata, za mu yi ƙoƙari mu kai muku ziyara ta girmamawa da kuma gaisuwa wanda yake wajibinmu ne mu girmama iyayenmu, sarakunan musulunci na wannan jiha. Wannan a taƙaice shine abubuwan da ya kawo mu wurinku. Muna godiya da wannan dama da aka ba mu. Allah ya kawo mana tabbataccen tsaro a wannan jiha tamu ta Zamfara. Allah ya ƙara ɗaukaka ku. Allah ya ƙara sanya zukatanku ya zan kuna tausan talakawanku kamar yadda yake mun tabbatar da cewa kuna yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. In mai girma gwamna ya dawo, za mu nemi abin da gwamnati take da shi a ta cikin rumbunta ta taimake mu ta ba mu, wanda babu wanda sai an saye, za mu roƙe shi da ya saye kamar yadda aka saba. Wannan shi ne.